من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanzu yammaci ne na Asabar wadda ta daidai da 24 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1439, daidai da 9 ga watan Jun shekara ta 2018. Wannan shi ne darasi na 279 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda kuke kallo kai tsaye da saurare daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadith Salafiyya, wacce take a Lamfu Madarka Road, a nan Gaskiya Layout, a Zaria, a jihar Kaduna, Najeriya. Kafin Malam Albani, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan ba mu manta ba, mun kwana a ƙarshen aya ta 36, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. A jiya mun karanta wannan aya, mun ɗauko tafsirin Sabilur Rashad na Profesa Taqiyuddin Hilali, mun karanta wasu daga cikin gaɓoɓi da malamin ya biya fassara su. A yau za mu tashi aya ta 37. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم
Girman kai, ma'ana sai aka muƙabalanci girman kai da suka riƙa yi da yawan alfahari, Allah sai ya musu sakamako na kaskanci saboda girman kai da su. Kaga sai zama daidai da irin ɗabi'a da aikin da suka yi kenan, aljaza'u min jinsil amal. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mu. Malamai suka ce a cikin wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yana zargin waɗanda suke rowa da dukiyarsu, ba su ciyar da dukiyarsu cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da a ciyar, tun daga kan umarni da kyautata wa iyaye, da kyautata wa dangi na kusa, da ciyar da marayu, da taimaka wa talakawa, da taimaka wa makwabta na kusa, da taimakon wanda yake makwabci na nesa wanda baka haɗa jini da shi ba, da taimakon wanda yake kusa da kai, matarka ko bawanka ko abokin aikinka, da taimakon wanda yake a halin tafiya, da taimakawa bayi waɗanda kuka mallaka. Wato Allah yana zargin waɗanda suke ruwa ba su ciyar da waɗannan da Allah ya ambata a aya ta 36. Malamai suka ce wala yadfa'una haqqallahi fiha, haƙƙin Allah na zakka na wajibi da ke cikin dukiyarsu ba sa bayarwa. Wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, sai ya zama laifin su kaɗai ba wai sun yi rowa sun hana haƙƙin wajibi a dukiyarsu ba, a'a, sai ya kasance suna umurtar mutane da yin rowa, sun hana kuma suna hana mutane su bayar. Allah Maɗaukakin sarki sai ya zarge su, Allah Maɗaukakin sarki ya aibanta su, kuma ya bayyana cewa suna koyi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na arziki na daga falalar shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce irin waɗannan mutane Allah ya musu tattalin azaba wacce take ta wulaƙanci. Ya tabbata a cikin hadisi, hadisin da wato al-Imam al-Bukhari ya rawaita a cikin littafin shi al-Adab al-Mufrad, daga sahabi Abdullahi ɗan Umar yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, iyyakum wash-shuh, ina yi muku gargaɗi ga barin ruwa, ma'ana ku bar ruwa, ku rabu da ruwa. Fa innahu ahlaka man kana qablakum, ruwa ita ta hallaka waɗanda suka gabace ku daga cikin al'ummomi. Amarahum bil qati'ati fa qata'u, ruwa ita ce ta umarce su da yanke zumunci, ruwa sai ta kai su ga datse zumunci. Wa amarahum bil fujuri fa fajaru, ruwa ita ce ta kai su ga fajirci, saba wa Allah da barna, fa fajaru, sai suka yi ta barna a cikin ƙasa, suka hana haƙƙin Allah, suka ƙi taimakon bayan Allah, suka koma suna rowa da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. Sannan malamai suka ce faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa yaktumuna ma atahum Allahu min fadli, kuma suke ɓoye abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na daga falalar shi. Malamai suka ce abin da ake nufi da falalar Allah a nan ita ce dukiya. Shi idan Allah Maɗaukakin sarki ya baka dukiya, ya baka arziki, ya baka, ya buɗa maka daga falalar shi, to yana so ya ga alamar wannan ni'imar a jikinka. Ina ba suka ce alamar wannan ni'ima a bayyane zahiri game da abincin da abin shan da sutura da kuma ɗauka da bayan. Ina fata mun fahimta. Dan wannan yana daga cikin alama ta gode wa ni'imar Allah Maɗaukakin sarki. Ya tabbata a cikin hadisi da Imam Tabarani a cikin Mu'jam Kabir ya rawaita, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce, inna Allah idza an'ama ni'matan ala 'abd, Allah idan yayi wa bawa wata ni'ima, ahabba an yadhhara atharuha alayhi, to Allah yana son.
Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. Shin umarni ne da aka yi wa Yahudawa kaɗai ko umarni ne da aka yi wa al'umma mutane gaba ɗaya? Kaga umarni ne na al'umma gaba ɗaya ko? To sai ya zama alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, shi ma ana magana ne da al'umma gaba ɗaya, ko da yake Yahudawa su ma za su yi shi. Ina fata kun fahimta. Wannan ne ya kamata a ɗauki ma'anar ayar ma'ana mafi faɗi fiye da a takure ma'anarta ga Yahudu kaɗai. Ina fata mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ka taimake mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl wa yaktumuna ma atahum Allahu min fadlihi wa a'tadna lil kafirina 'adaban muhina. Sai Allah ya ce,
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wallazina yunfiquna amwalahum ri'a an-nas wa la yu'minuna billahi wa la bil yawmil akhir wa man yakun ash-shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wallazina yunfiquna amwalahum, waɗannan waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu, dukiya da Allah ya ba su suna ciyar da ita ri'a'an nas, don mutane su gani su yaba, wato suna ciyarwa don mutane su sani, don mutane su gani, suna yin riya don sum'a ba don Allah ba. Su ne waɗanda yunfiquna amwalahum ri'a'an nas, waɗannan waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu don mutane su gani, don su yaba, ba don Allah ba. Wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, kuma ba su kasance sun yi imani da Allah da ranar alkiyama ba. Waɗannan mutane, wato asalin wato waɗanda suke ciyar da dukiya da alladhina ismul mawsul, suna a farkon magana mubtada ne, to ina khabar ɗin shi? Don jumlar wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir jumla ce da aka yi atafinta da wallazina yunfiquna. Sai suka ce khabar ɗin shi shine jumlar karke da ke cikin ayar da Allah ya ce wa man yakun shaytanu lahu qarina, dukkan wanda shaytan ya kasance abokin shi, fasa qarina, to tir da wannan abokin. Malamai suka ce yadda ayar take ita ce, wallazina yunfiquna amwalahum ri'a an-nas wa la yu'minuna billahi wa la bil yawmil akhir. Lalle waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu don mutane su gani su yawa, kuma ba su yin imani da Allah da ranar karke, to shaitan shi ne abokin zamansu, shaitan shi ne abokinsu. Kuma dukkan wanda shaitan ya kasance abokin shi, to tir da wannan aboki. Ina fata mun fahimta. Wannan ayar a cikin ta Allah Maɗaukakin sarki yana tsoratar da musulmi, yana tsoratar da al'umma game da barin ciyarwa ko barin taimakawa ko barin yin wani aiki wato ga wani wanda ba Allah ba. Na ana ce maka kai musulmi, to kada ka kuskura ka yi aiki don wasu su yaba, kada ka yi don ka burge.
Shine malaman tafsiri suka dubi ayar suka ce a cikin wannan aya Allah maɗaukakin sarki bayan ya ambaci waɗanda suke rowa da dukiya, Allah sai ya ambaci waɗanda suke bayar da dukiya ba don Allah, suke ciyarwa don wasu su gani. Alladhina yaqsiduna bi i'ta'ihim as-sum'a, waɗanda suke nufin ciyar da dukiya ba su wata manufa a ji labari ne sun ciyar, ai sun taimaka, ai sun gina, ai sun yi kaza, sun yi kaza. Ba manufarsu ba ce su ciyar saboda Allah, manufarsu ita ce su ciyar don mutane su gani su yaba. Ma'ana suna ciyarwa ne don ma'ana suna yin shirka a cikin ibada, ibadar da ta wajaba a yi ta saboda Allah, to sai suka koma suna yi saboda wasu Allah, saboda wasu su gani, wasu su yaba. Ma'ana suna ciyarwa saboda riya, wanda riya a yau ta yaɗu a cikin ayyukan mutane. A yau a komi mafi yawancin mutane komi za su sai da sai riya ta shigo ciki. Sadaka mutum zai bayar, sai ya ɗauki hoton kanshi ko sai ya sa an ɗauke shi hoto don ya yaɗa. Wani yana sallah sai ya ma kanshi selfie sai ya yaɗa a duniya. Wani zakka zai bayar sai ya sa wani a gefe ya riƙa ɗaukar shi sai ya yaɗa. Wani yana ɗawafi sai ya nuna shi gashi ana ɗawafi sai ya yaɗa. Wannan a yau ya ta shigo cikin ayyukan mutane da yawa da sunan ci gaba da wayewa. A sa'ad da kake ba da sadaka, ka ɗauki kanka ka yaɗa wa duniya, wace wani amfani ne wannan yaɗa zai yi? Ba ilimi ka karantar ba, ba wani abu bai na alkhairi na ilimi wanda in ka yaɗa shi wasu za su amfana. Me amfanin yaɗa wani alkhairi da kake yi ko ciyarwa? Ko mun fahimta jama'a? Allah maɗaukakin sarki a cikin wannan aya yana zargin masu yin riya a cikin ayyuka. Shi ya sa sanannen hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa awwalu man tustaru bihim an-nar yawm al-qiyamah, farkon waɗanda wuta za ta fara ƙona su ta babbaka su a ranar alƙiyama, waɗansu mutane ne guda uku. Mutumin farko babban malami masani, mutum na biyu wanda yake wato asalin mutumin da ya mutu a wurin jihadi, mutum na uku mutumin da yake ciyar da dukiya. Dukkan waɗannan, da malami da wanda ya tafi jihadi ya mutu a can, da mai ɗibar dukiya ya ciyar, dukkan su almura'u da bai amali, dukkan su riya suka yi, sun yi ne ba don Allah, sun yi ne don mutane su gani su yaba. Ya kulu sahibul mali, wannan mai dukiya sai Allah ya tambaye shi ya ce da shi, kai mun baka dukiya mai kai da ita? Sai ya ce, ai ma taraktu min shay'in tuhibbu an yunfaqa fihi illa anfaqtu fi sabili. Sai ya ce, ya Allah, ai babu wani wuri, babu wani abu da kake so a ciyar ta dukiya ba ce sai da na ɗauki dukiya ta na ciyar wannan abu, na ciyar saboda kai. Fa yaqulu Allah, sai Allah madaukakin sarki ya ce, ka ƙarya kake, kazabta, ƙarya kake, inna ma aradta an yuqala tawadu, ka ciyar idan a ce kai wani akwai alheri, kai wani akwai kyauta, kai wani yana taimako, kai wani yana kaza. Faqad qila, kuma an riga an faɗa, wannan shi ne sakamakon ka, kaji ka cinye sakamakon ka a duniya. Ka duk wata hanya ta ciyarwa sai dai ɗebi dukiya ya ciyar, amma a ranar alkiyama sai ce an ya ciyar ne saboda Allah. Shi yasa akwai haɗari ayyukan alkhairi da mutane suke. Yanzu ku dubi yadda 'yan siyasa suke jama'a. Duk aikin da mutum ne, ko famfo ya sa aka haka, ko bohol ya gina, ko ya gina wata kwalbata ko wata kwalbata, sai a ɗauka sai a gidan rediyo, wasu ma har da ƙarya, har da ƙarya, ba su tsayawa kaɗai a abin da su mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi wasu Man yakun shaytan qarina, duk wanda shaytan ya kasance aboki, ya zama ƙari a gare shi, fasa'a qarina, tir da irin wannan aboki, tir da aboki. Allah madaukakin sarki shi yasa a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce akhwafu ma akhafum, mafi girman abin da nake ji tsoro, annabi ya ce shi ne riya, wato yin aiki ba Allah, yin aiki don mutane su gani su yawa, yin aiki don a ba da labarin ka a ce kai wani kaza ne, wannan aikin riya ne. Allah Maɗaukakin sarki yana rusa ayyukan bawa idan har riya ta shiga ciki. A cikin hadisi annabi ya ce ana aghna shuraka'i an shirk, ni ne mafi wadatan wato wanda aka haɗa su da wani aka tarayya da su, ni mafi wadata. Annabi ya ce man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghayri taraktuhu wa shirka. Dukan wanda ya aikata wani aiki sai ya zan ni kadai ya waje bai aikin dan shi, sai ya haɗa ni da wani. Annabi ya ce Allah sai ce taraktuhu wa shirkahu, wannan aiki da kai shirka a cikin Allah sai ya ƙyale ka da aikin ka bai buƙata. Don haka jama'a, duk aikin da za ku yi, ku yi saboda Allah. Kada ka yi don ka ba wani haushi, kada ka yi don ka burge wani, kada ka yi don a ba da labarinka, kada ka yi don kaza, kada ka yi don kaza, ka yi saboda Allah. Idan ka yi saboda Allah sai aka yabe ka, to wannan yabo ba zai cutar da kai ba, ba zai taɓa maka aikinka ba. Hasali ma a cikin hadisi annabi ya ce tilka ajilu bushra mu'min, kai aiki a yawa, amma ba ka yi yawa ba ne, ka yi ne saboda Allah sai aka yaba, to wannan yabo ba zai rusa aikinka ba. Annabi ya ce wannan yabo da aka yi wato bishara ce da Allah ya gaggauto na wannan aikin da aka yi, sai ya sanya bishara na alkhairi a bakin wasu da suka ga aikin ko kaɗan wannan yabo ba zai rusa aikinka ba. Babban abu shi ne kai ya zama a zuciyarka tsakaninka da Allah, wannan aikin da kai kayi ne saboda Allah. Allah kuma sarki ka tsare. To sannan sai Allah madaukakin sarki a aya ta 38 ko 39, Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah la yuzlimu ko wa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahum Allah wa kana Allah bihim alima. Wa ma za alaihim, me zai cutar da su? Ma'ana su waɗancan da suke ciyar da dukiya don riya, in su ciyar da Allah, me zai cutar da su? Law amanu billahi wal yawmil akhir, da a ce sun yi imani da Allah da ranar alƙiyama, wa anfaqu mimma razaqahum Allah, kuma suka ciyar daga abin da Allah madaukakin sarki ya azurta su da shi da dukiya, ciyarwa saboda Allah. Inda sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar alƙiyama, sun ciyar daga abin da Allah ya azurta su da shi minhum fayuwaffiquhu. Allah yana sanar da waɗanda suka cancanci ya dace da su, Allah sai ya dace da su, aka dace da wa yulhimuhu rushdahu, Allah sai ya kimsa musu shiriyar shi, wa yuqayyiduhu li'amali salihin yarda bihi anhu. Allah sai ya datar da shi ya zuwa ga ayyuka na ƙwarai, aikin da idan ka aikata Allah sai ya yarda da kai, Allah ya yarda da kai. Sannan Allah masani ne game da wanda yake yastahiqul khidlan, wanda ya cancanci kaskanci, wanda yake ciyar da dukiya ba don Allah ba, wanda yake yi don ayaba, don kuwa wanda ya kasance a wannan halin faqad khaba wa khasira fid dunya wal akhirah. Wannan kam ya tafi duniya da lahira. Allah madaukakin sarki ka tsare. Saƙon da wannan ayar take kunshe da shi shi in kai aiki saboda Allah, to ko da duk duniya ba su gani sun yaba ba, in har ka yi imani da Allah, rashin yabo da rashin gani da rashin labari da yaɗawa da za su kuma ba zai cutar da kai ba. Tunda ka yi saboda Allah, Allah zai tattali ladanka ya aje maka a lahira. Ina fata mun fahimta. Don haka farfaganda a ayyukanka a yaɗa, aiwa da ya yi kaza, aiwa da kaza, aiwa da kaza, kana da ɗan kore, kana da waɗanda suke yaɗa ayyukanka ta social media, da waɗanda suke gidajen rediyo da gidajen talabijin, da waɗanda suke yaɗawa a jaridu. Waɗannan abubuwa babu abin da amfani da shi. Wannan aikin da kake aiki kake ba da Allah. Don ba ka da wannan abin da zai cutar da kai in ka yi ayyuka na alkhairi, ka yi saboda Allah. Ina fata mun fahimta. Don haka musulmi mu kyautata niyoyinmu, ya zama a duk sa'ad da za mu yi aiki to ya zama muna aiki ne saboda Allah. Kada mu ɓata ayyukanmu da riya, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ya ku masu imani, kada ku lalata sadakoki da kuke, ayyukan alkhairi da kuke, kada ku lalata su bil manni, ta hanyar yin gori, wanda ka ba sai ka goranta shi, wal adha, ko ta hanyar cutarwa, wanda ka ba sai ka cutar da shi. Allah ya ce kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas, kamar wanda yake ciyar da dukiyar shi don mutane su gani su yawa, wanda yake ciyarwa don riya, don a gani. Allah ya ce wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, wannan kan bai yi imani da Allah ba da ranar kiyama. Malamai suka ce ashe riya, yin aiki don ka burge, yin aiki don mutane su gani, alama ce ta rashin imani da Allah da ranar alkiyama. Don in har ka yi imani da Allah da ranar alkiyama, a sa'ad da kake aiki kana kudurta cewa Allah yana sane da wannan aikin, don haka dan shi kake yi, don haka kenan ba ne za ka yi. In kuwa har kana yi ne don wasu su yaba, to kamar baka yarda da Allah ba, kamar baka yarda akwai ranar alkiyama, ranar da za a bai wa kowa sakamakon aikin da ya aikata ba, kamar baka yarda da haka ba. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mana imanin. Allah ka tsare mu daga yin riya da yin aiki don wasu su yaba ko don mu ba wasu haushi. Allah ka tsare mu. A aya ta 100 da aya ta 40, Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce na'am.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Allah Maɗaukakin sarki ya ce lallai Allah, inna Allah la yuzlimu mithqala dharra, lallai Allah baya zalunci, wannan zalunci ko da daidai da ƙwayar zarra. Allah Maɗaukakin sarki bai zaluntar bayan shi, wato asalin a ranar alƙiyama su yi aiki na ƙwarai Allah ya koyi, Allah baya yi. Ba su yi aiki mummuna ba Allah ya ji sun yi, Allah baya yi. Shi ne inna Allah la yuzlimu mimma fihi. Mujrimai, kafirai, sai su ga abin da ke cikin wannan littafi na ayyukan da suka yi a duniya. Wa yaquluna, sai ka ji suna cewa ya wailatana, suna cewa tun suka yi su da hadal kitab, wannan wani littafi ne, la yughadiru saghiratan wa kabiratan illa ahsaha. Bai barin wani aiki ko ɗan ƙarami ko babba sai ya rubuce, ma'ana littafin ya tattaɓa komi ɗan kaɗan, harara da kai, kaza da kai, kaza da kai, duk littafin ya rubuce. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, sai bayan su ga duk abin da suka yi a duniya a cikin wannan littafi gashi nan a halarce, an taskance, an rubuce, an tsare, an kiyaye. Allah ya ce wala yazlimuka ahada, Ubangijinka baya tauye wa wani haƙƙin shi, wannan nan kowa. Ina fata mun fahimta. Don haka Allah Maɗaukakin sarki la yuzlimu mithqala dharra, Allah bai zaluntar bayi ko da daidai da ƙwayar zarra na aiki in suka yi, Allah baya tauye musu. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki a wata aya ya ce yawma idin yasduru an-nasu ashtatan li yuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Dukkan wanda ya aikata daidai da ƙwayar zarra na alkhairi, to zai ga wannan aiki na alkhairi. Haka nan dukkan wanda ya aikata daidai da ƙwayar zarra na sharri, to zai ga wannan sharri a ranar alkiyama. Kuma Allah Maɗaukakin sarki zai yi wa kowa hisabi daidai da irin aikin shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in taku hasanatan, idan kuwa ya zan aikin da bawa ya aiki ne kyakkyawa, yudha'ifha, Allah sai ya ninninka mishi wannan aiki. Wani kyakkyawan Allah sai ya ninka mishi ita. Kaga a nan Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce ninkawa, bai faɗi su nawa za a ninkawa. Ina fata mun fahimta. Amma a wata aya a suratul Baqara, Allah Maɗaukakin sarki sai ya faɗi wato za a ninkawa bayi ayyuka da alkhairi da suke yi zuwa ninki 700, zuwa ga adadin da babu wanda ya sani sai Allah. Ina fatan fahimta. Dan haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in taku hasanatan, idan bawa ya aikata aiki mai kyau, yudha'ifha, Allah sai ya ninninka masa wannan aiki, wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima, sannan Allah Maɗaukakin sarki sai ya bashi wani lada, wani sakamako babba a wurin shi. Wato Allah sai ya maka sakamako, sakamako wanda yake mafi girma daga cikin sakamakon da bayi ke samu daga wurin Allah. Malamai suka ce abin da ake nufi da wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima, suka ce ita ce aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ka sanya wa cikin ta. Wannan fasara aka samu ta daga babban sahabi Abu Huraira da Ikrima da Sa'id ibn Jubair da Al-Hasan al-Basri da Qatada da Dhahhak. Dukkan su suka faɗi game da faɗin Allah da ya ce wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima, ya'ni aljanna. Suka ce ai aljanna ake nufi. Allah ka saka mu a cikin ta. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wa in taku hasanatan yudha'ifha, idan kyakkyawan aiki ne bawa ya aikata, wannan bawa suka ce musulmi ne ko ba musulmi ba, sai ya aikata kyakkyawan aiki. Don ai kafirai ma sukan yi kyakkyawan aiki, ko ba haka ba? Sukan ce wani lokaci, sukan yi taimako, sukan ji tausayi, sukan yi jin kai, kuma ba musulmi ba ne, kafiri, ai sukan yi ayyuka na alkhairi ko? Malamai sai suka ce faɗin Allah ne cewa in taku hasanatan, idan har aikin da bawa ya aikata ya kasance aiki ne mai kyau, yudha'ifha, Allah sai ninninka mishi. Malamai suka ce fa amal mushrik, idan mushriki ya aikata ayyuka mai kyau a duniya, sai dai ya mutu ba da imani ba. An fahimta? Kafiri ne ya mutu da kafirci, amma Ce da Annabi, ya Rasulullah, ya manzo Allah, inna ammaka Abu Talib, babban ka Abu Talib, mana mahaifin Sayyidina Ali, kana yaqutuka, yana baka kariya, wa yansuruka, yana taimaka maka, ya taimake ka, ya kare ka, ya maka duk abin da baka tsammani ne ya kare ka daga kafirai. Sai dai kai to shi ma ya mutu yana kafirci. Fa hal nafa'tahu bi shay'in? Shin waɗannan ayyuka da ya yi maka da baka kariya da taimaka maka da tare maka, shin waɗannan ayyuka na alkhairi kyawawa za su amfane shi? Kun fahimci tambayar? Qala na'am. Annabi ya ce ƙwarai da gaske, huwa fi da'in min nar. Ai waɗannan ayyuka kare da ya ta yi da taimaka mana da ya yi, to za a fito da shi daga tsakiyar wuta sai a dawo da shi gefen wutar jahannama. Kaga an sassauta mashi azaba sakamakon ayyuka na alkhairi da wato yayi game da manzon Allah. Sai ya ce, annabi ya ce, walau la ana, ba dan ni ba, ma'ana ba dan wannan ceto da nai wato ne mishi ba sakamakon aikin alkhairi da tare min da taimaka mana da yayi. Annabi ya ce da kana fi darkil asfali min alkhairi, sai Allah madaukakin sarki ya fito da shi daga tsakiyar wuta zuwa gefen wuta, saboda ya bai wa annabi kariya, ya taimaki annabi, ya hana cutar da manzon Allah, ya bai wa annabi damar ya ci gaba da yaɗa musulunci da da'awa. Amma kai ya mutu bai musulunta ba. Wannan ta sa wannan ayyuka na alheri da ya yi wa annabi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba annabi ceton shi, ya ceto shi daga tsakiyar wuta zuwa gefen wuta. Wasu malamai suka ce wannan hadisi dalili ne akan dukkan kafiri ko mushriki in ya mutu yana shirka, yana kafirci, bai tuba ba, amma kuma ya yi ayyuka na alkhairi, to waɗannan ayyuka na alkhairi za su amfane shi ta hanyar a sassauta mashi azaba, amma dai ba zai fita daga wuta ba har abada. Ina fata mun fahimta. To ka dubi in dai har aikin alkhairi zai amfani kafiri mushriki, to ina kuma ka kai musulmi? Kuma fahimta da kyau jama'a. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. Sai a nan da saboda yanayin tasowar hali, sai gobe Allah ya kai mu sai kuma mu ci gaba daga inda wato muka kwana, aya ta